Labarin ribatar zuciya. Ziyarar da Maryam ta kawo gidanmu a matsayin dubiya ita ce ta fatattaki duk wani tunani da damuwar da na shiga. Hakan ne ya ƙara tabbatar min da irin tarin soyayyarta da ke zuciyata, kuma ya ƙara tabbatar da Maryam ce zan kasance tare da ita na samu natsuwa da kwanciyar hankali a duk irin yanayin da nake ciki na tashin hankali. A wannan dare, da tunaninta na kwanta, hotunan ta manne a zuciyata. Ga ta nan lokacin da tana kallo ina fallasa mata asirin tarin soyayyata da ke zuciyata, da take a sanye da leshi ja da jajjaka da kuma jan takalmi kamar yadda ya kasance sarƙa da 'yan kunnenta. Maryam, ki yadda da ni ta hanyar cire shakku a soyayyar da ke tsakaninmu, kuma na yi miki alkawarin zan ci gaba da riko da duk wani alkawari da ke tsakaninmu na soyayya duk rintsi duk wahala, kuma ina mai tabbatar miki a yanzu yadda son ki ya tare a raina, ko mutuwa bata isa ta raba ni da shi ba. Da irin waɗannan tunane-tunanen bacci ya ɗauke ni. Ƙarfe 1:01 daidai wayata ta tashe ni, wanda hakan ke nuni da ana son magana da ni. Haka kawai na ji ba na ƙauna amsa kiran, na koma da nufin ci gaba da bacci na. Ban jima da sake kwantar da kaina a kan matashin kan ba, burarin wayar ya sake cika ɗakin. Cikin ɓacin rai na kai hannuna na ɗauko wayar. Kamar yadda na tsammata, haka na gani lokacin da na kai ganina ga majigin wayar. Private number. Kai, kada ka ɗaga. Wani sashe na zuciyata ya gargaɗe ni. Kawai ka ɗaga. Wani sashen daban. Tsayawa na yi cikin tunanin shawarar da zan yi har kiran ya katse. Kawai ka ɗaga. Ɗaya ɓangaren ya sake jaddada mun lokacin da kiran ya sake shigowa a karo na uku. Hello, salamu alaikum. Na ambata bayan na kara wayar a kunnena. Hello, Anas. Zazzaƙan muryarta ta doki dodon kunnena. Ranki daɗe. Ban san lokacin na faɗi haka ba. Wataƙila kuma tasirin ribatacciyar zazzaƙan muryarta ta sanya ni faɗin haka. Tare da naka. Ya aka yi na buƙata. Kamar ya? Ina jikin kira ni. Ya ba zan kira ka ba. Cike da gallatsi. Shiru na yi ina mai laluben abin cewa. Anas, ta kira sunana a tausashe cikin sauya salon magana. Na'am, ina jinki. Amma dai bacci kake yi. Bacci nake yi zan amsa waya? Ina nufin bacci kake na tashe ka. Eh, haka ne, bacci nake, ke kuma fa? Ni ba bacci nake ba. Kina nufin baki bacci ba? A daren yau ba? To me kike yi? Kai ma ka sani. Ya za a yi na nemi ki sanar da ni abin da na riga na sani? Haka ma za ka ce? Eh, haka ya kamata na ce. Yanzu ba ka da masaniya ina son ka? Ta faɗa kai tsaye. Dam! Zuciyata ta buga. Shiru na yi ban amsa ba, kuma haka shirin ya ci gaba da kasancewa tsawon lokaci. Anas, a tausashe. Na'am, na amsa. Tambaya ka fa nake yi. Ina jinki. Yiwa ai baka amsa ba. Na sani. Ka san me? Na sake yin shiru. Wato Anas, na fahimci kamar ba ka son yin hira da ni. A ko kaɗan ba haka ba ne. Amma kuma nake tambaya ka kake amsa min a daƙile? To wa kike so na amsa miki?
Yadda ake amsa tambaya. Na fahimci kamar ranki ya ɓaci. Ba dole ya ɓacewa? To ki haƙuri. Sai ka amsa min tambaya ta tukunna. Wace irin tambaya? Kai ma ai ka sani ba na maimaici. Na sake yin shiru na ɗan lokaci. Hello? Na faɗa daga bisani. Ina jin ka. Na sani kin ce kina so na, amma kuma ai ni ban ce ina son ki ba. Na faɗi haka cike da fargaba. Kenan kana nufin ba ka so na? Idan na faɗa miki haka na yi ƙarya. To me kake nufi? Ni kaina a yanzu ban san matsayin zuciyata game da ke ba. Kai kenan Anas, amma ni a gare ni idan na ce ina son ka ina nufin ƙaunarka, idan na ce ina ƙaunarka ina nufin sallama wa so na gare ka, wanda nake nufin ɗaura ɗamarar zama tare da kai a duk halin da kake ciki. Haka kuma za ka iya yarda da ni idan ka lura da yadda na furta kalmar so na gare ka ba tare da shayi ba, ba tare da na taɓa ganin ka ba, wanda haka ƙarara ya nuna ina son ka duk kyawunka, ina son ka duk muninka, ina son ka duk arzikinka kuma duk talaucinka. Ina son ka Anas, ko da ka kasance kuturu, makaho, gurgu, kai koma menene kai, kaga kuwa ai aminci ya tabbata. Tsawon lokaci na kasance ina nazarin kalamanta kafin daga bisani, eh, na gamsu matuƙa da kalamanki. Na gode da gamsuwarka. Ni ma ina son ki, na ambata hakan gare ta kai tsaye. Dan Allah da gaske Anas? Ina mai tabbatar miki a kalamaina babu yaudara. Kai, amma na ji daɗi, na ce maka na gode? To ni kuma na ce miki me? Wani hanzari ba gudu ba. Menene shi kuma? Za ka iya aure na? Shiru na yi ina jinjina maganar. Anas ya kai shiru. Ina jinki. Na ce za ka iya aure na? A'a, na faɗa a sanyayi. Ba za ka aure ni ba? Eh, ina zaton haka. Saboda me? A ban iya yaudara ba. Me hakan ke nufi? Eh, ina da wacce zan aura. Kuma ita kaɗai za ka aura? Idan Allah ya yarda. Idan kuma bai yarda ba fa? Shikenan. Shikenan me? Eh, sai na aure ki. Na fahimta. Shiru na ɗan lokaci. Na tambaye ki mana. Na tozarta shirin. Zan ansa maka. Wai me yasa kike ɓoye min wani abu naki? Saboda yin hakan yana da kyau. Kamar zai fi kyautuwa ga kowane ɗan adam a ce yana da wani sirri da yake ɓanta da shi wanda ba kowa ne ya sani ba. Kamar sunanki da kika ƙi sanar da ni jiya, menene kyautuwar hakan? Ai jiya ba ƙin sanar da kai na yi ba. To me kika yi? Alƙawari na yi maka cewa a shirye nake da na sanar da kai a kowane lokaci, amma ban da jiya. To yanzu sanar da ni. Bari na baka zaɓi. A bana buƙata. Me? Zaɓin. To me kake da buƙata? Ki sanar da ni sunanki na gaskiya kawai kai tsaye. Na ƙarya fa? A bana buƙata. Sai na gaskiya kenan? Eh, haka nake nufi. Za ka iya kira na da Bilkisu? Sunan kenan? Bai zama lallai ba. Ba sunanki ba ne kenan. Da haka dai nake so ka riƙa kira na. Me yasa ba kya son faɗa min gaskiyar abubuwa a tare da ke? Kana da yawan mantuwa.
Ta cewar ba kasafai nake faɗin gaskiyar sunan abubuwa ba. Ko da ni ne? Ko ma wane ne? Raina ya matuƙar ƙuna da kalamanta, amma matsala ita ce ban isa na nuna mata ba saboda gudun kada na ɓata mata rai har ta kai mu ga wani abu da zai kawo saɓawarmu. Shikenan. Yawwa, ya fi sauƙi. Yanzu ya za a yi mu haɗu? Kaga kuwa ba za ka ganni ba. Ta faɗa kai tsaye, murya ta ɗauke da alamun zoliya gare ni, amma duk da hakan, hakan bai hana ƙirji na bugawa ba. Saboda me kika ce ba zan ganki ba? Kai saboda me kake son gani na? A matsayina na mai son ki akwai buƙata a ce na ganki mun haɗu. To ni kuma me yasa nake son ka ba tare da na damu mu haɗu ba? Ani gani nake yi duk yadda aka yi kin san ni kuma kina gani na. Ɗip wayar ta katse. Ba ƙaramin kufula na yi ba lokacin da na tabbatar da katsewar wayar. Haka na kasance ina mai kallon majigin wayar cike da takaici kamar na fashe da kuka. Menene ya sanya ta kashe wayar? Ko dai caji ne ya ƙare, ko kuma kuɗin ne suka ƙare? Tsananin tuƙuƙin da zuciyata ke yi a wannan lokacin shine ya sanya na soma jujjuya wayar, ina mai tunanin rotsa ta da ƙasa. Kafin da kai ga aiwatarwa, wayar ta sake soma ƙara. Ita ce, na faɗi a fili. Hello Anas. Kunnuwana suka je min sautin muryarta. Ya aka yi wayar ta katse, ko caji ne? A ko kaɗan ba caji ba ne. To menene? Kawai dai kashewa na yi. Saboda me? Kafin da kai ga aiwatarwa wayar ta sake soma ɓurari. Ita ce, na faɗa a fili. Hello Anas. Kunnuwana suka je min sautin muryarta. Ya aka yi wayar ta katse, ko caji ne? Ko kaɗan ba caji ba ne. To menene? Kawai dai kashewa na yi. Saboda me? Gani na yi ka takura da lalle sai mun haɗu, ni kuma ba na son mun haɗu. Shine ne kuma na kashe kowa ma ya huta, yanzu ma mantawa na yi ban yi maka wata tambaya ba. Wace tambaya ce? Ne gaggawar buƙata. Ni kaina a wannan lokacin na yi mamakin rashin zuciyata, haka kuma na yi mamakin yadda nake gaggawa biye mata. Me yasa yau baka je makaranta ba? Duk yadda aka yi kashewa ta yi ta tambayi Asma'u ƙanwata ta gaya mata. Na faɗi haka a raina. Wace ce ta gaya miki cewa yau ban je makaranta ba? Wace ce kuwa ta gaya mun? Asma'u ce ko? Wace ce kuma Asma'u? Ƙanwata ce. Ni ban ma san 'yan gidanku ba ballanta na santa. To wa ya gaya miki ban je makaranta ba? Kai kuma to waye ya gaya maka dole ba zan sani ba sai dai a gaya min? To waye abin ne da mamaki? Menene abin mamaki a ciki? To amma dai ke 'yar makarantar mu ce ko? Na yi mata wannan tambayar. Kat! Ta ƙara katse wayar. Wannan karan haka na gaji da jira ba tare da ta sake kira ba har bacci ɓarawo ya sace ni. Washe gari tun da sassafe na tashi domin kammala shirye-shirye na akan lokaci da nufin tafiya makaranta, sai dai a zahiri babu abin da ke ɗaukanta mun tafiya makarantar kamar yadda zuciyata ke raya min cewa Balkisu 'yar makarantar mu ce kuma ina shiga makaranta zan ganta. Karfe 7:15 na wannan safiyar na kammala shiri na tsaf, inda nake sanye da riga da wando na farar shadda an yi mata baƙin aiki. Yadda aikin rigar ya kasance haka ma hular da ke kaina ta kasance baƙar dara, haka ma takalmina ya kasance kalar rigar. Yanayin yadda nake ƙamshin turaruka iri daban-daban shi kansa ya ƙara tabbatar min da ranar yau ta musamman ce. Waya aka yi har yanzu baki gama cin abincin ba? Na buƙata lokacin da na tarar da ƙanwata a cikin ɗakin mahaifiyarmu tana cin abinci. Ha ba yaya, ko 7:30 fa bata yi ba.
Ta faɗa tana kallo na. Gaskiya ina gaiwa ma kuɗin mota kawai zan baki domin ba zan iya jiran ki ba. To yau ai kai ma baka ci abincin ba, mahaifiyarmu ta faɗa. Eh, sai na je can zan ci saboda sauri nake. Yanzu shayin ma ba za ka sha ba? Babu wani abu sai shayi. Dama banda abinka me za a gama yanzu idan ba shayin ba, sai dai waina da Asama'u ta soya ga ta nan, cewan mahaifiyarmu. Shikenan, bari na zauna mu ci. To lokacin da muka soma cin abincin ne kanwata ta kalle ni. Kai yaya, irin wannan kwalliyar ta musamman ina za ka je? Yarinya, presentation zan yi yau ƙarfe 8. Wannan kowace irin gabatarwa ce? Na ga ko lokacin da ka yi na SIWES ɗinka ba ka yi irin wannan kwalliyar ba. Wai ke me yasa kike min irin wannan tambayar? Fuska ta a ɗaure. Ya ba zan yi maka ba alhalin ka san ina taya Maryam kishi? Ta faɗa da dariya. Wai ke don Allah ni abokin wasanki ne? Eh, wallahi Umma ki gaya mata. Na ƙarasa ina kallon mahaifiyarmu. A to ni ina ruwana, ai kun fi kusa. Ina kuma za ki je? Na tambaye ta lokacin da na ga tsamar ta tashi. Wajen Abba zan je, ta faɗa ba tare da ta tsaya ba. Amma dai kin san yanzu Abba yana lazimi, ba zai tsaya kula ki ba ko? Ni dai sai na je. Ta fita daga ɗakin cikin sauri. Fita take da wuya waya ta soma ɓurari, wanda nan da nan na kai kallo na ga wayar. No number na gani a cikin majigin. Ita ce, na faɗa a fili. Ita wa? Mahaifiyarmu ta buƙata cike da mamaki. Sai a lokacin na tuno na manta fa da mahaifiyarmu a cikin ɗakin. A'a, ba kowa, na faɗa bakina na rawa, wanda hakan ya sanya ina ji ina gani na kasa ɗaga kiran har wayar ta katse. Ta sake kira a karo na biyu, na ma na kasa ɗagawa. Wai wannan wani irin sakarci ne ana kiran ka kaƙi ɗagawa? Mahaifiyarmu ta faɗa. Rabu da ita kawai Umma. Ita wa? A ‘yan makarantarmu ce. Lokacin ta sake kira a karo na uku ne na yi tsamat na tashi daga ɗakin na fito falo. Hello Bilkisu. Ha ba dan Allah, ha ba dan Allah, me haka haba sahibin, ya ina ta kira amma baka ɗaga ba, so kake na yi kuka? Cike da shagwaɓa na jiyo da daɗin murya tana faɗan haka. Ki haƙuri, bana kusa da wayan ne. Ni dai ba zan haƙura ba. Ni ne fa na ce ki yi haƙuri. To kana so na haƙura? Eh, ƙwarai kuwa. To in dai kana so na haƙura sai ka ce min I love you. Zuciyata ta buga saboda fargaba. Haba dan Allah Bilkisu, ya kamata ki. Ni dai ba wani nan, kawai ka faɗa, kawai ka faɗa. Wato na roƙa ma ba za ka faɗa min ba? To shikenan zan faɗa. To ka faɗa. Sai da na waiga cike da bayan falon sannan na kwantar da murya na raɗa mata I love you. Oh, na ji daɗi kuma na gode. Ƙat wayar ta katse. Cike da gamsuwa mai tattare da farin ciki na kalli wayar ina murmushi, lokaci guda kuma zuciyata na mamaye da shauƙinta. Juyewar da na yi da nufin komawa ɗakin mahaifiyarmu, kwatsam na yi kicibus da ƙanwata riƙe da ƙugu tana kallo na, fuskata a mutuke babu alamun fara'a. Cike da fargaba na soma tafiya zuwa ɗakin, yayin da ɓangare guda kuma na nuna kamar ban lura da yanayin da take ciki ba. Yaya, wace ce wannan? Muryar ƙanwata ta ratsa falon. Sai da na juya na kalle ta nima raina a ɓace, muka haɗa ido kana na ce, kin fi ni saninta. Sai da na juya na kalle ta nima raina a ɓace muka haɗa ido kana na ce, kin fi ni saninta. Anya kuwa Anas akwai gaskiya tattare da al'amuran nan naka? Mahaifiyarmu ta buƙata bayan na shiga ɗakin. Babu komai, kawai dai wata magana muka yi. Dawa?
Abokina ne. Wallahi Umma mace ce. Muryar ƙanwata ta ratsa cikin ɗaki. Ke kuma ina ruwanki? Wallahi zan mamman gare ki. Akan wane dalili? To ina ruwanta da magana? Na faɗa raina ɓace. Saboda ta faɗi gaskiya? A wannan ai munafunci ne ba gaskiya ba. Idan ma macen ce ina ruwanta? Ta sani ko 'yar makarantarmu ce? Wallahi Umma ba 'yar makarantarmu ba ce, don baki ji abin da ya gaya mata ba ne. Ta faɗa lokacin ta koma bayan mahaifiyarmu ta ɓuya. A wannan lokacin tsintar kaina na yi na kai ƙololuwar ɓacin rai. Bari ka ji Anas, ina gargaɗinka da kada ka sake ka ga ɓacin raina, domin ko matuƙar kana so ran kai ɓaci to ka kawo wasa a magana ka da Maryam. To ƙarfe 8:30 na nema wa mota ta matsuguni a makarantarmu, wato Jami'ar Bayero. Lokacin da na shiga ɗakin ɗaukar karatun namu, sai na tarar ɗalibai ba su taru ba sai 'yan tsirari, kasancewar laccar da za mu ɗauka sai ƙarfe 9. Wannan ne ya sanya na yanke shawarar fita daga ɗakin laccar da nufin yawatawa a cikin makarantar, ko hakan zai sa na yi katari ta ganni mu haɗu, domin kuwa ni na tabbatar ko na ganta ba zan iya shaida ta ba. Ban jima da soma yawatawa a cikin makarantar ba, na ji wayata ta soma ɓurari, alamun sabon saƙo ya riske ta. Cikin sauri na sanya hannuna a aljihu. Dole ne na kasance cikin farin ciki, walwala tare da annashuwa, kasancewa idanun da suka makance wajen son sake ganinka sun samu tozali da kai. Zuciyar da ke ta faman azalzala wajen ɗanɗana min kishi na son sake ganinka ta samu sassauci. Lokaci guda kuma shauƙin da ke mamaye da ni ya samu gushewa har yana neman zama tarihi. Barka da zuwa.